Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku rayuwa sai da nazari da garari, inda duk babu nazari. Karkace ka hau kawalniya ko kwasasari. Lamari na haihuwa Rabbana shi yake da shi, ko ya baka ko ya hana matina da shi. Kar ka tsallake ka bi hanyar da ba fice, dan rashin akwai ke sa wasu su haukace. Hujjata, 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 zan faɗa muku ainihi na Allah ne. Kun ga rashin haihuwa ku gaggane, in ya so sai ya baka kowanne. Hali na tsangwama baya juya lamari, kuɗi na tsangwama don Allah ku yi uzuri. Wasu suna buƙatar da.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Ƙawata. Sannu da zuwa.
Wai Allah. Me zan gani haka?
Yo ciki ne ko?
Ha ba. Wannan ai yake sa asirinmu ya tono.
To ba sabon ba.
Ciki wata 5 amma kin kima shi kamar ya kai wata 9.
To. Kuma kin san kawai yanzu Umma ta mun waya ga ta nan tafi akan hanya, kuma duk sadda ta zo idan tana akan cikin nan. Ke har ma ta fi ni ɗokin haihuwar nan.
Ina man na gaya maki Umma ba ke ba ta so ba. Damar rashin haihuwar ne ba ta so.
Ai ko na ga alama. Dan kullum sai ta zo gidan nan. In kika ga yadda take ɗawainiya take wannan, yaya Habib ko kullum waya ko bacci baya bari na in yi. Ke ƙarshe idan ta kai ta kawo ma sai ya koma bidiyo call a nuna mashi ciki ya gani.
Ina ruwan su angon jego.
Da Allah ki daina wannan zancen. Taso mu je ki sai ta man cikin nan kada Umma ta iso.
Ya dai kamata gaskiya dan na ga wannan ke ka fike da ki tona mu asiri. Ha ba to ko ke ba. Yanzu ba gashi ba.
Har ko yanzu har yayi. Da yayi mun haƙe haƙe da
Cikin wata 5 kin wani ɗuma shi ba.
Kin ga saba ba sabon ba.
Ina labarin Sa'adatu? Na ji ban ji motsin ta ba tun da na shigo.
Tana ɗaki tana ta bacci, kin san me ciki. Ni ko sai in ƙirƙiri.
To, ai naki ba na gaske ba ne ba. Na take na gaske.
Wallahi tana ta tana bacci.
Kin ga bari in tashi in tafi. Wallahi gidan biki da na ce bari in biyo ta nan.
To ai ko kin kyauta sosai ma.
Saboda haka sai an jima.
To godiya nake yi ƙawata. Wai Allah, ko ruwa ma ba ki tsaya kika sha ba.
Wallahi. Sai wani jima.
Dakta an ce sun tafi asibitin Medical Center, yanzu idan ba su zo nan ba ya za a yi?
Kwantar da hankali. Suna Medical Center, mun yi waya da Dr. Ibrahim tun kuna kan hanya da kuka kira ni cewa an tafi da ita Medical Center. Na kira Dr. Ibrahim na gaya mishi kesa. So ba matsala, na ce duk yanda zai yi Ya referring ɗinsu, ma'ana ya maido su wannan asibiti.
To dakta, dan Allah, hankali na tashi.
Suna kan hanya. Suna kan hanya. Mun yi waya da shi, ya ce suna kan hanya, ba matsala. Ya sa an ɗauko su da ambulance ta medical center as referral, an yi referral ɗinsu ana. Za su zo, ba matsala. Na ga shi ne. Shi ne mai kira. Hello, doctor. Eh, eh. Muna jira. Ya condition ɗinta ya? Ok, ba matsala. Ba matsala. Da Allah su yi sauri fa. To sai sun zo ɗin sha. To insha Allah. Kuma yana gaya mun cewa naƙudar ta tana zuwa tana ɗaukewa. Na ce ba matsala, sai sauri su zo.
To alhamdulillah.
Kar ki damu, kar ki damu, kwanta da hankalinki. Wannan ta waje ba, na ga wata tsohuwa a waje, shi yasa.
Kakan mijina ce. Yanzu ya za a yi in suka zo su shigo wurin nan, akwai matsala.
A'a, ba damuwa, na san yadda zan yi. Na san ita ma magana da zan mata. Na zo shiga ta ce doctor, na ce ina zo. Ina zo ba.
To shi kenan.
Ku zo mu je.
Yawwa, sannu likita.
Yawwa, sannu.
Yawwa, ya aiki?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Madalla. Da Allah, yarinyar nan da muka zo da ita mai ciki.
Au, ke ce wanda kuka kawo wannan mai haihuwa?
Eh, ni ce. Eh, doguwa fara haka ba?
Okay. To lafiya lau, insha Allah tana cikin yanayi mai kyau. Dan mun mata iyaka ƙoƙari a yanzu. Yanzu haka nan da minti 10 zuwa 20, insha Allah za ta sauka.
To alhamdulillah, Allah ya jishe mu alheri.
Addu'a, insha
Allah ya raba lafiya. Allah ya raba lafiya. Sannun ku da ƙoƙari.
A nan baya akwai ɗakin magani.
To.
So ki je ki ce likita ya ce a baki kayan haihuwa.
To.
Eh, ki je ki kawo yanzu.
To, ta nan wannan haka zan bi?
Eh, ta nan Eh.
To, sannu.
Yawa, sannu.
Kaka, sannu da zuwa.
Yauwa.
Ina wuni?
Wuni ko kwana ne? Safiya ce ai yanzu ba mu.
Ina kwana?
Lafiya lau, reno ake yi ne? To da kyau. Ina Lamisar take?
Tana ciki. Tana cikin ɗaki.
To, tana ciki? Wannan ba daidai ba ne. Bai kyautu ba ta dinga nisa da jaririyarta, tana iya goye abarta. Ta je ta ci gaba da 'yan kintse-kintsenta cikin ɗaki. Je ki kira min ita, je ki kira min ita.
Kaka ce? Sannu da zuwa, kaka.
Yawwa.
Ina yini, kaka?
Lafiya lau. Yanzu ke in ban da shashancin banza shashancin wofi. Sai ki dinga nesa da jaririyarki. Kin batta nan falo ke kin shiga cikin ɗaki aikin me kike yi?
Ba komai kaka.
To Allah ya kyauta. Kin san abin da ya bani mamaki? Wannan yarinya Sa'adatu na taras nan. Ga dukkan alamu ido na ya gane mani. Nono take bata tana sha.
A'a, kaka ba dai ki gani sosai. Sa'adatu fa budurwa ce. Ko aure ba ta taɓa yi ba, ta ya za ta shayar da yarinya? Gaskiya ina da ga idon ki bai gani daidai ba.
Kin san kan gadon na tsofaffi yadda yake. Da idona ne ya man gizo, amma ni riyar ainin na ga kamar nono take ba ta kila kuma rungume ta tai tana lulluga.
Gaskiya kaka ba ki gani daidai ba.
To abin da ya kawo ni maganar wanzami ce.
To.
Eh, wanzam. Yana nan tafi nan da awa 2, ya ce ya shiga wajen gyaran wani jaririn ne a nan cikin GRA.
To.
Eh, ya ce nan da awa 2 zai zo ya gyara, ya gyaggyara ta, a yi mata aski.
To shikenan.
Ni yanzu zan tashi in wuce, kin san yan barka na nan na ta zarya.
Ai ko dai.
Ana ta zuwa mun barka. A kula dai sosai da kyau.
Insha Allah.
Eh.
Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku, rayuwa sai da nazari. Da garari inda duk babu nazari. Kar ka je ka hau kawalniya ko kwasasari. Lamari na haihuwa Rabbana shi yake da shi.
Sa'adatu sarkin kallo. Ai tun da na ji baki kira ni in zo mai karin kumallo ba, na san kina nan kina sana'a.
Wallahi anti, wani shiri ne nake kallo kuma ban so ya wuce ni. Yanzu haka ma talla suka tafi.
Dan rashin akwai.
To yau kallo za mu ci kenan, ba za ki girka mana komai ba.
A'a, yanzu zan tashi.
Yauwa Sa'adatu, ni ko ina son in miki wata magana. Da Allah idan za ki shayar da Afnan, ki ringa shiga ɗaki ki rufe. In kin gama sai ki fito.
Amma me yasa?
Jiya kaka ta ratsa ki kina shayar da Afnan. Kawai wayan cewa ne na nuna mata ba shayar da ita kike yi ba. A haka dole ta bar magana.
Wallahi ina kiyayewa. Jiya ma wata 'yar matsala aka samu.
Ke kike ɗaukar wannan 'yar matsala. Ranar nan yaya Habib ya ratsa ki kina shayar da ita. Haka ya tutse ni ya ringa min tambayoyi kamar ɗan jarida.
Anti, to ya kika yi da shi?
Kin san da dabara. Kawai bugar da shi na yi.
Wai Allah.
Ba wannan ba, tashin mu tafi kicin ɗin da kaina. Saboda idan na baki wurin kallon nan yau ba za mu ci komai ba. Gara in ta sa ƙeyaki mu je kicin ɗin sai mu yi aikin a tare yau. Tashi mu tafi.
Assalamu alaikum. Ka da ƙyar na samu Afnan. Wa'ala dole ba za ta iya bacci ba sai da nono a bakinta.
To yaro dai in ya cika sarƙafa, ƙiuya yake yi.
Ai ko da Afnan za ta yi ƙiuya. Ban da ke. Ke fa maman da ce.
Yanzu kika sani, baki san an jima ba. Ina tsoron gaba ki canja ra'ayinki, ki ce ke kika haife ta ba ni ba.
Haba anti, ai na baka ta raba ka da abinka. Na baki Afnan har abada.
Na gode. Sa'adatu, babu abin da ba zan iya baki ba a rayuwata. Komi mahimmancinsa.
Akwai wani abu mai mahimmanci a tare da ke wanda zan tambaye ki shi nan gaba.
Menene wannan? Faɗa man shi. Ko menene ne kuma in baki?
Sannu ba ta hana zuwa. Zan bujiro da buƙatata nan gaba insha Allah.
Na ƙagara ki faɗa ma ni in baki shi. Ki na ma baki shi.
Wai kin bani shi kika ce anti?
Na baki.
Na gode sosai. Bari in tashi in je ɗaki.
To shi kenan.
Na gode anti.
Kai.
Hujjata, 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 hujjata.
Sa'adatu, lafiya?
Wallahi anti, na kasa bacci.
Kamar ya kin kasa bacci? To zo in goya ki.
Ba haka nake nufi ba. Wallahi kukan Afnan ne ya hana ni bacci.
To yanzu ya kike so a yi?
So nake dan Allah ki bani ita in tafi da ita. Mu kwanta. Idan na kwanta da ita zai rage min ƙunar da nake ji a zuciyata.
Sa'adatu kenan. Kin manta Afnan na siya na biya? Yanzu ba abin da ya rage tsakaninku face 'yar aikin gidansu.
Amma kar ki manta anti, ni ce na haifi Afnan. Na ɗauki cikinta tsawon wata 9. Ni naƙudar haihuwarta. Sannan ni ce nake shayar da ita da jikina. Kun ga ko dole in ji ciwon kukanta. Ina jin kukanta har cikin zuciyata.
Dakata Sa'adatu. Ina so ki ƙasa da muryarki saboda ya Habib yana ɗaki yana bacci. Sannan ki gaggauta bar man ƙofar ɗaki kafin na rufe marfin zuciyata na shuka maki rashin mutunci. Kaga yarinya tana nema ta fallasa sirrin da muka rufe. Lallai duk yanda kai da awara sai ya ci kara.
Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku rayuwa sai da nazari da garari, inda duk babu nazari. Karka je ka hau kawalniya ko kwasasari. Lamari na haihuwa Rabbana shi yake da shi. Ko ya baka ko ya hana matina da shi. Kar ka tsallake ka bi hanyar da ba fice. Dan rashin akwai ke sa wasu su wakace. Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku, ainihi na Allah ne. Kun ga rashin
Wai me haka Sa'adatu? Tun ɗazun na shirya ɗiya za mu tafi unguwa, ina ta jiran ta tun ɗazun, amma kin zo kina ta wasa da yarinya nan wuraren.
Dan Allah, anti, ki ƙyale ta mana tunda ba za ta tafi ba.
Me yasa ya kike so ki nuna min iyakata akan ɗiyan nan, Sa'adatu? Ke da tsiya so kike ki nuna ma duniya ba ni na haife ta ba ko?
Anti, ni na haife ta mana. Ina jin abin da ke ba ki ji, ina jin har cikin zuciya. Ni na haife ta. Kuma ina son ta.
Lallai Sa'adatu, ni kike gaya ma baki ni na haife ta ba? Afnan, taho mu tafi. Taho mu tafi mana. Ki taso mu tafi. Ki taso mu tafi na ce.
Anti, ƙyale ta mana tunda ba ta
Ki da tsiya kina son duk sirrin da na daɗe muna rufewa, a yanzu kina son ki tona shi ki nuna man ke da tsiya ke kika haife ta. Lallai Sa'adatu kin nuna man ke butulci. Kin manta da duk halaccin da na yi maki, wato kin zo binni kin goge kaushin da kika taho da shi daga ƙauye ko? Shine zaki gaya min wai ke kika haifi ɗiya. Sa'adatu, lallai kin tabbatar man da ke butulci, kuma ɗiya sai na tafi da ita unguwa, duk abin da zaki ci.
Mai cuta wata rana zai nadama, wanda yi magada kai kar da karama.
Ƙawata, kin san matsalar da nake cikin ta kuwa?
Sai kin faɗa.
Yarinyar nan Sa'adatu tana nuna min iyakata sosai akan ɗiyan nan. Ke ko magana zan ma ɗiyar fa yanzu ɗiyar ta tsane ni, kuka ba ta zuwa kusa da ni, kuma duk munafuncin daga Sa'adatu ne. Ba ma wannan ba ke damuna. Ba ta tashi wanka ta yi kwalliya sai ta ga yaya Habib na gida. Lokacin za ta yi wanka ta tafi, kin ga yadda take wani iya yi, shi kuma idon shi na kanta.
Wai Sa'adatu?
Sa'adatu.
Yarinyar da na ɗauko cikin daji bata san komi ba. Ita ce kika bari take maki yadda ta ga dama a cikin gidanki, a cikin gidan mijinki, kuma kika zanna kina kallon ta.
To ya zan yi da ita? Sa'adatu ta waye, wayewarta kuma a kaina take yanzu.
Wallahi laifinki ne. Laifinki ne. Wallahi laifinki ne. Yarinyar daga cikin daji.
Ba za ki gane ba. Ba za ki gane me nake nufi ba.
To ganar da ni.
Ƙawata, Sa'adatu ta zama man bala'i cikin gidan nan. Ƙarshe yarinyar nan da muke lallaɓewa sirrin da shekara da shekaru babu wanda ya sani daga ni sai ita. Yanzu so take ta fasa shi. Duk yunƙurin da na yi in nuna mata ɓacin raina sai ta yi ƙoƙarin ta fasa min asiri na, dole in yi shiru da bakina.
Ta tona mama asiri? Eh, lalle wuyan yarinyar nan ya isa yanka. Lallai. Amma ki bari ni zan haɗu da ita.
Yawwa ƙawata, ni ko ina malamin nan da kika taɓa ban labarin shi?
Okay. Malam ɗan Kande.
Shi.
Shi ne kawai maganin matsalar mu. Shi ne kawai maganin matsalar mu.
To haka za a yi. Dan abin nan na sa man ciwon kai sosai.
Abin yarinya abin dubawa ne. Daman shi yasa aka ce fa ɗan iskan ƙauye in ya zo birni ya waye, in ya fara iskanci.
To ai ni ta goge min hadda gaba ɗaya a wurin nan. Ke dai Allah ya kyauta.
Amin.
Za mu yi da magana. Afnan, na shirya ki tun ɗazu za mu tafi makaranta kin tsaya wannan. Zo mu je in kai ki allura. Ba ki zuwa gobe za ki je.
Dan Allah ki ƙyale ta, ba za ta ji mana. Dan Allah ki ƙyale ta. Ki ƙyale ta mana wai.
Ta mana zan.
Hujjata, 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 Rayuwa sai da nazari da garari, inda duk babu nazari.
Sa'adatu.
Karka je ka hau.
Kina ji na ina miki magana?
Ya ko kwasasari lamari na haihuwa.
Yas Global Services Katsina present Jinnuwal Insi. Jinnuwal Insi. Fim ne da yake ɗauke da abubuwan ban al'ajabi. Fim ne da ya sha bamban da kalar fina-finan da kuke kallo. Fim ɗin ya shafi duniyar aljanu da duniyar bil'adama.